Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata. Ni fa har yanzu ban aminta da batan wayata ba. Da ke fa nake magana.
Matuƙar ba so kake na ce ni na ɗauka, ban san me zan ce maka ba. Ni ba ni na ɗauki wayarka ba, kuma ba zan amsa na ce ni na ɗauka ba.
Ita dai wannan wayar ba rai gare ta ba, walantana a ce ta yi fiffike ta tashi ko kuma ta taka da ƙafafunta ta tafi. Daga ni sai ke a gidan, daga ajiye waya na shiga na fito na neme ta na rasa.
Ba mamaki aljanu ne suka ɗauka, tunda ni dai ban ɗauki wayanka ba.
Ina kyautata zaton gidan nan ya tsarkaka daga kaidin baƙaƙen aljanu. Kamar yadda na tabbatar da cewa kina da wata ƙullalliya da ke so ki ƙulla, shi sa kika gayyato min aljanu gidana.
Kamar yadda zuciyarka ta yi nisa wajen gayyato mana baƙaƙen aljanu, da a baya na yi zaton ka tsarkaka da kuma nesanta kanka da su. Ke ce tambaɗaɗɗiyar da kike kiran mijina a waya?
Sunana Hasina.
Ba wannan na tambaye ki ba, domin babu tambaɗaɗɗen da bai san sunanki ba.
Ashe tambaɗaɗɗun suna da yawa.
Bari ki ji, ni ba tambaɗaɗɗiya ba ce ba, mijina ba tambaɗaɗɗe ba ne, face ke ce wadda kike son ki tambaɗar da shi.
Ni ce mace ta farko da Ahmad ya fara so a rayuwarsa. Ke ba son ki yake yi ba, maleji kawai yake yi da ke. Amma da sannu zan ƙwato abuna zuwa gare ni don kwata-kwata baki dace da zama da shi ba.
Ƙarya kike yi makira baƙar algunguma, so kike ki ƙwace shi daga gare ni, kuma ƙarya kike yi. Wallahi kin ci ƙarya kin kwana da yunwa. Kuma ramin kura sai 'ya'yanta, ƙarya kike yi, ni Ahmad yake so ba ke ba, domin kuwa ni na aura, banza tambaɗaɗɗiya.
Da sannu Akuya take shiga ramin kura ta ci ta da yaƙi kuma ta tarwatsa 'ya'yanta, ta mulki tawagar gudanarwarta. A mata ke ba komai bace face sauna, banza, sakarya, shashasha. Ba ki da ajin da zan haɗa jiki da ke, amma ina so ki sani idan har na shigo cikin gidan Ahmad dole ne ya wajarar da ke.
To shikenan, ga fili ga mai doki, ga maciji ai ba a nuna ja ko shege ka fasa. Matuƙar kika ƙoƙarin shiga tsakanina da mijina, sai na nuna miki cewa bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne, banzar bazara daƙiƙiya.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki ake ‘yar uwata.
Ina mai nesanta kaina da zama ‘yar uwa a gare ki.
Me yasa kike baranta kanki da zama ‘yar uwa a gare ni bayan musulunci ya ƙulla mana igiyar zama ‘yan uwa a tsakaninmu?
Ba zan taɓa yarda da daɗin bakinki a matsayin dutsen da zaki dasa ya rusa min gida ba.
Ban zo miki da komai ba face alkhairi wanda ya fi mugunta.
Babu wani alkhairi a gurin wanda ya ɗauki almakashi wajen yanke igiyar aurena. Kuma sannan kifi da kaska ba sa taɓa zama waje ɗaya. Kamar yadda sama sai wa yaro nisa sai dai ya ɗaga kai ya kallo. Ko ana sara kuma a tsallake bishiyar kuka.
Duk da kishi ya zama tamkar halattaccen wani abu ga mata, amma kada ki rufe idonki wajen hana ni zama ‘yar uwa a gare ki. A tafarkin raya sunnar ma'aiki.
Ai tsangayar kura ba a ba ma kare dillanci.
Inda za ki yi min uzuri, ni ce mace ta farko da Ahmad ya fara so a rayuwarsa. Ni ya fara so da na zama mata a gare shi. Kika zama katangar da kika shiga tsakaninmu. Me zai hana ki tausaya tare da tausasa zuciyarki? Da barin kunce ƙullalliyar da ta shiga tsakaninmu tun kafin ya san ki.
Matuƙar ina raye wannan gidan ya haramta a gare ki.
Haba ‘yar uwata, me yasa kike so ki korar min amincin da ke wannan gidan? Ai daɗin zuma ke sa a lashe baki.
Ai bari ki ji, duk wanda ya ji daɗin gari bai kai sarkin cikinsa ba. Kuma sannan ba zan taɓa aminta ki zame min hayaƙi fidda na kogo ba.
Na so ki zama mai tausayawa a matsanancin raɗaɗin son Ahmad da ya dabaibaye zuciyata. Da ya sa ba na jin son kowanne ɗa namiji face Ahmad. Amma tun da kin ƙi yarda da na zama ‘yar uwarki, shikenan, tun da hagu ta ƙi sai na koma dama.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba. Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kimar so ku
So ni da kai, mai bi na ya bi ni da kai, tun da kamar wata nike da zara, ka sa ido ka
Ke, chatting ma kike yi? Na zo ne na miki last warning, na miki warning na ƙarshe akan mijina, rabuwa da shi. Ba maiya ba, na zo na ɗaya, na zo na biyu, ki rabu da shi mana. To wannan shine last warning, idan har baki rabu da mijina ba duk abin da ya biyo baya ke kika ja ma kai wawuya da
Ke dalla malama dakata min. Kin ci sa'a akwai soyayya tsakanina da mijinki. Yau da sai na samu ɓaɓɓalla miki a cikin gidan nan wallahi. Ni za ki zo ki rinƙa yi wa ihu a cikin kunne na? Ke wata irin jaka ce ne za ki zo cikin gidanmu kina min rashin mutunci ne? Ni za ki kalla ki ce mijinki ba ni da abin da yake so a cikin jikina? Ke kin san daga gani ai babu haɗi. Ke kin san wallahi cewa duk lalacewar mata ta fi ɗan ƙarfin ɗanyen kashin shanu.
Ki dallacen a hakan?
Ke da can kin
Da can kin san yana son ki, me yasa bai aure ki ba? Kin ga yanzu ya tabbatar ma da duniya cewar ni yake so, tunda har ya aure ni ya kawo ni cikin gidansa. Ke kin isa ki shiga mana gidana, ya fi ƙarfin wasan ki wallahi.
Ke dalla.
Idan kina tunani da mafarkin cewa za ki shigo gidana, to ki cire daga ranki wallahi, saboda gidana ya fi ƙarfin ki. Gidana tamkar makabarta ne a tattare da ke, kar ki yi ƙoƙarin shigowa gidan saboda ya zama miki masifa wallahi.
Ai ne aka masa.
Ai in faɗa miki, ƙarfinsa aka fi shi yasa ya aure ki. Ke kin san ba ki da kalar da Ahmad yake so ya aura wallahi. Ba ki kai ba, kuma ba ki kai matsayin ba. Yana nan yana maleji da ke. Ki jira da kafin in shigo cikin gidan nan in faɗa miki. Za ki kuka da kanki. Za ki san wace ce Hasina in faɗa miki. Ba a taɓa ni na ƙyale. Kin ci sa'a lallaɓa ki nake saboda kan ran Ahmad ya ɓaci.
A haka?
Amma wallahi in faɗa miki ba da ba da tuni kin gane shayi ruwa ne.
Kuma magana na ƙarshe tsakanina da ke, idan har baki fita daga sabgan mijina ba, duk abin da ya biyo baya ke kika ja maka.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba. Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kimar so ku yo duba, mu yi so da so, kar mu bari mai so ya sha guba. Darasi ya so wanda ya yi sha dole zai kula.
Hasina. Ya na ganki a nan a tsaye kuma? Ai da kin sani kin shigo ciki.
Ba sai na shiga ba.
Allah ya sa lafiya.
Eh to, zan iya cewa lafiya ba lafiya ba.
Me ya faru?
Matarka ce ta bi ni har gidanmu ta je ta yi min cin mutunci, ta yi min ɗiban albarka.
Ita Aishan?
Ita.
Ni bata tambaye ni za ta fita unguwa ba, bata nemi izini na ba. Kawai abin da ya faru, na koma gida sai na ga ban ganta ba. Na ɗau waya na kira ta, wayan ta ringi ba ɗaga ba. Daga baya sai na duba sai na ga ashe a gida ta ban waya. Amma ki yi haƙuri da Allah, Hasina. Yanzu ita Aisha tana ina?
Ta tafi.
Ki yi haƙuri da Allah, Hasina.
Ta wuce, amma gaskiya ta ci albarkacin ka. Kuma ina so kai mata gargaɗi don wallahi tallahi tsautsayi ya ƙara sa ta kwaso ƙafa ta je gidanmu, duk abin da ya faru da ita ta
Hakan ba zai ƙara faruwa ba insha Allah. Yanzu mu je in taka miki raka.
Ba ma sai ka raka ni ba, bari na ƙarasa.
A'a Hasina, ko dan na je na ba mama haƙuri ai ya kamata in je raka ki.
A'a wallahi ka bar shi, ya fa wuce fa.
To shikenan, ba matsala. Sai mun yi magana.
Na gode, sai mun yi magana.
Na gode.
Me kuma za ka faɗa min?
Ilham, duniya ba ta mun daɗi. Kullum cikin kukan zuciya nake. Sannan zuciyata tana min zafi.
Abin da ka sani daga gare ka kake faɗa, amma ni baka sanya nake ji cikin raina ba. Abdul, ba na samun farin ciki a tarayyarmu da kai, hakan ne ya sa ni cikin kokwanto. Na san ina son ka, sannan kuma na san za mu iya rayuwa da kai, ni da kai, rayuwa ta har abada. Amma ni kaina sai in ji kamar ban yarda da kaina ba. Ina ji a jikina wata rana za ka iya rabuwa da ni. Tunanina yana faɗa min cewa ba za ka iya rabuwa da ni ba, amma wani sashin na zuciyana yana faɗa min cewa ƙarya ne. Mun dace da juna, haka kowa yake cewa, kuma har yanzu ban ji wanda ya ce ba mu dace da juna ba. Abdul, ina so ka sanar da ni cewa wanne saƙo zuciyata ya kamata ta ɗauka, sannan kuma wanne ya kamata ta goge.
Ilham, babu ruwa tsakanin hanci da ƙirji. Ina buƙatar ganinki, kamar yadda ƙirji yake buƙatar numfashi daga hanci a kowane lokaci. Fatana da burina a koda yaushe, a ce kowace rana ni ne mutum na farko da zai fara arba da kyakkyawar fuskarki. Tare da murmushin naki mai sanya ni farin ciki. Ya kamata ki kori dukkan wani mugun tunani daga zuciyarki. Ina son ki, Ilham.
Abdul, in dai kana so na, me yasa zaka dinga hukunta zuciyana da ƙishirwan ganinka?
Ki haƙuri, Ilham.
Shi haƙuri wata kalma ce da ake ambatanta da zarar an yi kuskure. Kaga ya kamata kafin ka furta kalmar haƙuri ka faɗa min dalili.
Kwana biyu Ilham, ayyuka ne suka min yawa. Shi yasa kika ga bana samun damar zuwa wurinki. Amma ki yi haƙuri. Zan tabbatar hakan bai ƙara faruwa ba.
Aiki ne zai sa ka manta da ni? Ai ko ba za ka zo wurina ba, ya kamata ko a waya ka kira ni.
Amma baka kira na, sannan ni idan na kira ka a waya baka ɗagawa. Shi ne kake tunanin zan yafe maka wannan kuskuren cikin ruwan sanyi haka?
Ilham, na san na cancanci dukkanin wani hukunci daga gare ki, kuma a shirye nake na karɓi dukkan hukuncin da zaki mun. Amma dan Allah Ilham, kar ki kawo ƙarshen wannan farin cikin da yake wannan fuskar ta hanyar rabata da abin da ta fi so da ƙauna a duniyan nan gaba ɗaya. Please Ilham.
To shikenan, amma abin da kai ya sa zuciyata ta fara kokwanton cewa kana so na ko baka so na.
Me zan yi dan na goge wannan kokwanton?
Wannan kai zan tambaya, ka cire ni daga cikin wannan kokwanton, ina so ka tabbatar min da cewa kana so na ko baka so na. Ok, ba za ka iya ba kenan.
A'a Ilham, wata irin soyayya nake miki, wacce ba na iya gane daidai da ba daidai ba. Ilham, sanki ya zama min jinin jikina, tunaninki ya zama mini aikin yi. Duk irin tarin aikin da yake kaina baya hana ni tunaninki. Ilham, mafi yawancin abokanina sun san sunanki ne a bakina a duk lokacin da nake bacci. A koda yaushe ina yawan kiran sunanki. Ilham, wallahi ina son ki.
Na ga tsantsar soyayyata a cikin idanunka, tun ba yau ba na yadda da nagartacciyar soyayyarka.
Ilham, duk da haka amma me yasa kika yi min wannan tambayoyi?
Daman na yi ne don na ga wani irin hali za ka shiga.
Ai kuwa, kin ga iya abin da kika gani ne. Da za ki ɗora hannunki a ƙirjina, da za ki ji yadda zuciyata take bugawa. To dariyan me kike kuma?
Matsoraci kawai.
Eh, na ji. Duk abin da za ki faɗa ma ki faɗa.
Subhanallahi, me yake faruwa? Inna lillahi. Abdul, lafiya? Abdul, lafiya? Me yake damunka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara.
Ya Allah, ya Rahamanu, ya Rahimu, Allah na roƙe ka, ka sanya ni a cikin farin ciki, ka bani masoyiya wadda za ta riƙa sa ni a cikin farin ciki. Tana cire ni daga cikin damuwa a duk lokacin da nake cikinta.
Haba bawan Allah, ka rasa me za ka roƙa a wurin Ubangiji sai soyayya? Shi fa wanda kake roƙa mawadaci ne, amma bai kamata a ce soyayya za ka roƙa ba. Ya kamata a ce ka roƙi abu mai amfani a cikin rayuwarka. Ni fa ka gani a rayuwata ba na soyayya, kuma ba na so a ce ana sona. Domin soyayya wahala ce. Shawarar da zan baka, ka fitar da soyayya a cikin rayuwarka. Na barka lafiya.
Kinga, ji mana.
Ina jin.
Na gode da nasihar da kika yi. Amma ina so ki sani, ke ɗaya daga cikin addu'ata ce. Domin kwatsam ina cikin addu'ata sai Allah ya turo ki. Hakan ya tabbatar min da cewar Allah ya amshi addu'ata.
Kamar yaya?
Kallo ɗaya na miki na fahimci cewar tabbas addu'ata ta karɓu. Kuma kin san me abin burgewar? Na san Allah yana ganin zuciyata. Hakan ya sa ya bani wadda bata taɓa yin soyayya ba. Saboda ni ina da kishi. Saboda haka ina mai farin cikin tabbatar miki da cewar ina son ki. Lallai wata rana da ni da ke za mu zama masoya, kuma za ki kira ni a matsayin masoyi.
Ƙawata.
Ni muna tafiya ma na manta ban baki labari ba.
Me ya faru?
Wada zan gaya miki na haɗa wani ƙatoton mahaukaci, wai ya gani yake so.
A tunanin ki hakan hauka ne?
Babban hauka ma kuwa. Dama duk sanda mutum ya kamu da soyayya, ai ana iya kiransa da kowane irin suna. Ana iya kiransa da mahaukaci. Amma ki sani, babu cikakken mahaukaci irin wanda bai san me son sa ba.
Malam, wai dan Allah me matsalar ka da ni?
Ke ce matsala ta.
Kamar yaya da na maka me?
Saboda na roki Ubangiji ya bani masoyiya kuma ya bani ki. Amma kuma ke kin nuna baki yadda da wannan zaɓin da Allah ya mun ba.
Dan Allah dakata. A lokacin da ka roƙi Allah ya baka riga, sai ka ga rigar a jikin wani. Ita ma wannan sai ka ce taka ce?
Tabbas wanda na hanga a jikin wani ba nawa bane, amma wanda yake jikina shine nawa. Kin ce ba kya yin so ko soyayya. Hakan yana nufin ke ba budurwar wani ba ce? Kin ga kuwa ke tawa ce.
Kuma sai na ƙara maka da cewar ba na so a so ni ba?
Wannan fatan ki ne, kuma sai Ubangiji ya ikonsa a kanki ba, ya baki ni a matsayin mai son ki. Kin ga da Ubangiji ya so, sai ya baki maki wanda duk inda kike sai ya dinga neman ki da sharri. Tabbas akwai abin da bawa yake so a rayuwa, amma idan Ubangiji ya so sai ya canza masa da wani wanda shine alkhairi a gare shi.
Dakata don Allah. Duka daɗin bakin da za ka yi, zuciyata ba za ta rasu na wajen son ka ba. Sannan ina so in gaya maka, zuciyata ba za ta taɓa iya son ka ba. Kin ga ƙawata, taho mu tafi.
Ina so ki sani, lallai sai na saka miki soyayya ta, kuma ina da yaƙinin wata rana sai kin kira ni da masoyi.
Baka da aikin yi, taho mu tafi.
Ya kamata ki sauko ki zama kamar sauran mata.
Ni fa ba kamar sauran mata nake ba, kuma zuciyata ma ba irin ta sauran mata ba ce. Ka sani idan za mu haɗu da kai sau dubu, ba zan taɓa karɓar soyayyarka ba. Zan ji na tsane ka sau dubu. Don haka kar ka fusata ni don Allah.
Yau abin da yake cikin duhu a kanki yau zan bayyana shi. Da tun farko na roƙi maƙiyi, da tuni na samu. Dalili kuwa shi maƙiyi ba shi da wata daraja. Amma soyayya ta gaskiya sai ka jure saboda abin da za a jarabe ka a kan shi. Sawun hannun masoyanmu da miliyoyin kuɗi za mu siye shi saboda darajar da yake da shi. Kana iya samun masoyi cikin sauƙi kuma cikin sauƙi ka rasa shi, amma wanda ka samu cikin gwagwarmaya ba za ka taɓa mantawa da shi ba.
Wai ma me su?
Dukkan wani amfani yana cikin so. Dalili kuwa san da Allah yake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da yasa Allah ya halicce mu. Ita kanta wannan duniyar da muke cikinta tana cikin falalar da Allah ya mana saboda san da muke wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tabbas babu abin da bawa ya fi so sama da soyayyar Allah, ita kuma ba ta samuwa sai kana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma kin sani gabaki ɗaya rayuwa ba ta daɗi sai da soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji baya ibada Amma kuma yana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine yasa babu abin da ya fi so kima. Da Allah ya halicci jinsin maza da mata, sai ya sa mu ƙaunaci junanmu. Wannan ma wata falala ce. Duk wanda kika ga baya so, ba a son sa, to daidai yake da gunguman dutse wanda ba shi da amfani. Hatta dabbobi ma suna soyayya. Duk wanda kika ga baya so, ba zai taɓa samun darajar soyayya ba. Kamar yadda katanga ta zama sirri ga cikin ɗaki, to haka ma masoyi yake a wurin masoyinsa. Kuma wallahi tabbas idan kura ko zaki suka tunkari abin da nake so, to zan shiga gaba sai sun fara cinye ni sannan su tunkari abin da nake so. Ni kuma zan iya ba wa masoyiyata rayuwa. Saboda haka ki yi tunani.
Masoyi? Daman ka gaya min ba da daɗewa ba zan furta maka kalma ta soyayya. Hakika inda da kalmar da zan gaya maka da ta wuce so, da zan gaya maka. Ba shakka duk wanda ya shayar da kai wa irin wannan madarar ta so, hakika ya cika jajirtacce a ɓangaren soyayya. Ko za ka iya gaya min sunan malaminka?
Sunansa Abdul Intelligent.
To ka faɗa masa na faɗa soyayya.
Idan kika ɗaga murya zai ji.
To ka gaya masa na faɗa soyayya.
Ƙara faɗa masa zai ji.
So kake yi a ce min na haukace a soyayya?
Ai yanzu ma a haukace kike, ko baki ga alama ba. To mu je in raka ki ko?
Malam, dan Allah dan Annabi, na gaya ma ka daina kira na, ka fita daga harka na. A'a, ka daina kira na dan Allah.
Shi ba za ya koka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai a ce saurayin ƙawarka ne yake neman ka, yake bibiyan ka? Gashi Mufida tana matuƙar son shi. Ni yanzu in na gaya mata ma ban san wani hali za ta shiga ba, gashi tana son shi sosai. To yanzu shin in na gaya mata za ta yarda ne ko yaya? Kai, ni dai wallahi ina cikin tsaka mai wuya, inna lillahi.
Jigo ina faɗa.
Kai, wallahi maza ba su da tabbas, ba su da tausayi wallahi.
Kimar so ku yo duba, mu yi so da so, kar mu bari mai so ya sha guba. Darasi ya so wanda ya yi sha dole zai kula.
Amira.
Na'am Nura, yau kai ne a unguwar tamu?
Wallahi ni ne a unguwar taku.
To, Nura mai jama'a, gurin waye ka zo kuma a unguwar tamu?
Duk da ina da mutane a unguwar taku, amma ba gurin wani na zo ba. Wajen ki na zo.
Guri na kuma? Tom, Allah sa lafiya.
Amira, da akwai wata muhimmiyar magana da nake so mi da ke.
Allah dai ya sa ba aminiyar tawa ba ne ta malai.
Sam, ba ma abin da ya shafe ta ba ne ba. Hasali, ke ya shafa.
To, ni ta shafa. To wannan wani magana ne da bai ya shafe ni kuma bai shafi aminiyata ba?
Gaskiya Amira, akwai abin da daɗe yana mun yawo a kwakwalwata, wanda na daɗe ina riƙe shi har ta kai ga yanzu ba zan iya riƙe shi ba.
To menene wannan abin da ka daɗe kana rufe shi?
Soyayyar ki ce.
Soyayya ta kuma? Nura, ka san ko me kake faɗa? Sannan kuma ka san da wacce kake magana? Amira ce fa ƙawar Mufida. To amma idan ka manta bari in tuna maka, ni ce Amira fa.
Eh Amira, kuma ƙawar Mufida.
To amma kana cikin hankalinka zaka zo min da irin wannan magana?
Ƙwarai kuwa Amira, ina cikin hayyacina. Kuma ke ma zan so ki yi tunani. Za ki tabbatar da irin soyayyar da nake miki. Na san kin san yadda nake kula da aminiyarki Mufida. Na yi miki alƙawari zan kula da ke fiye da yadda nake kula da Mufida. Dan Allah, zan baki lokaci.
domin ki samu ki yi tunani. Ni na barki lafiya. Zan wuce.
Anya ma ku ba gidan su Mufida zan je in gaya mata ba? Na san in na mata bayani za ta yarda da ni. Kai, wallahi gidan shi ma zan.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba. Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kima.
A'a, gawalliyar roman caɓa, oyoyo, ya garin?
Lafiya lau wallahi ya.
To me yasa kuma da ki da azu da muka yi waya baki gaya min cewa za ki zo?
Wallahi tafiyar ne ya taso ba shiri.
Ya na kaman ranki a ɓace haka?
Ba komai.
Anya kuwa?
Au, zuwa kawar taki har ya sa kin manta da ni?
Haba rabin ran, ya za na manta da kai?
Au, ya rabin rai ne ma kenan.
To shi kenan, ran nawa ma gaba ɗaya.
Habibti, kin san me nake so da ke?
A'a, sai ka faɗa.
Kin ga yanzu lokacin sallah yayi, ya kamata ki ɗebo min ruwa a buta in yi alwala kafin je yi sallah in dawo, in ya so sai kawai taki ta ara min ki. Domin ku na san in dai ku haɗu, rabo ku ba yanzu ba.
Bari in je in ɗibo maka ruwa.
Ta. Ah, Amira. Ina kuma za ki tafi?
Ƙawata, sai mana ki taya shi hira. Iyayen zan da ruwa kawai zan.
Amira, da fatan izuwa yanzu kin ga me yanke hukunci ko?
Wai Nura, ni me na tare maka ne? Kana tare da ƙawata amma kana bibiya na da kalmar soyayya?
Amira, ya kamata ki gane cewa duniya ce. Ya kamata mu tsaya mu mori lokacinmu. Kar ki damu da batun ƙawarki. Da zarar mun fara soyayya, ba za ta ma sani ba.
Wai ma to meye tabbacin ka na cewa da kai kana so na?
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba.
Ya kamata ki rage min raɗaɗi, ki ɗebo zumar sanki, ki shayar da ni da ita. Na tabbatar wannan kyakkyawar fuskar taki za ta haskaka.
To wai wannan abin da kake gaya min za ka iya faɗa a gaban Amira?
Me yasa ba za mu iya faɗa ba? Ki sani cewa shi so baya ɓoyuwa. Kuma sannan Amira, ai ba abin kunya ba ne ba ko? Kuma sannan kin fi mufi da komai.
Wallahi Nura, da a ce Amira ce ta faɗa min maganan nan ba ni na gani da idona ba, wallahi da ba zan yadda ba. Ashe dama kai ma maci amana ne kai ma? Ban san yadda nake jin adadin sanka a cikin rayuwata ba. Ashe kai shirin illatar min da rayuwata kake yi? Yanzu kai Nura da ƙawatawa zaka ce za ka yi soyayya? To billahi lazi in gaya maka Allah ya dare gari ya waye. Kuma wallahi tallahi ka sani cewa ƙawata ba za ta taɓa son abin da nake so ba. Nura, na san ina son ka, amma ka sani ta dalilin wannan abu da ka aikata na tsane ka, kuma ba na son na ƙara ganin ka a rayuwa, kuma ba na ƙaunar mai ƙaunar ka.
Ya haƙuri ƙawata, ya haƙuri.
Haba Mufida, haba Mufida.
Me za ka gaya wa haka?
Ya yi kyau mayaudari, abin da ya fi haka ma za a ma.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya ko.
Kuma na faɗa maka, Kada ka manta, ka riƙe abin da na faɗa maka. Zo mu fice.
Amira.
Kar ka ƙara kiran su, zan ƙara maka ka ƙara mun magana.
Haba Amira.
Ka so ka ruguza mana rayuwarmu.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba.
Ana cewa soyayya mahaɗin rayuwa ce. Tabbas haka ne. Saboda kullum ina kwanta da tunaninka ne. Wannan na ganka a cikin mafarkina kana taya ni hira sosai. Amma a lokacin babu abin da ya fi jan hankalina irin murmushinka, saboda yana sa ni nutsuwa.
Wato abin da nake so in sanar miki, yanayi mafi sanya kai a damuwa shine ka samu wacce kake son ta ko kuma baka da ra'ayi da ita halin tana da wacce take so. Wannan yanayin yana sa masoya cikin damuwa mafi yawa. Abin da nake so in miki amfani da shi ko kuma in sanar miki, a gaskiyar magana ina da wacce nake so. Ni ina ganin abin da ya fi dacewa ki yi haƙuri, ki nemi ke ma naki zaɓin. Zai fi ba wa zuciyarki sauƙi da salama a duk yanayin nan da kike ciki. Amma ki takure kanki ki ce dole sai na baki soyayyar da nake yi wa wani. Akwai wahala a cikin irin wannan yanayi. Zan so ki ɗau dangana. Allah ya baki wanda kike so.
Ina kuma ɗokin ganinka a kowace rana. Ina so ka sani, a kowace rana son ka ƙaruwa yake a cikin zuciyata fiye da yadda fatar bakina take faɗi. Rayuwa babu kai a gurina tamkar mutuwa ce.
Gaskiya ne, amma ki yi haƙuri ki nemi wani, domin tabbas na kamu da tsananin son wata. Idan kuma na ce zan so ki, tabbas ina ganin yiwuwar hakan ba zai samu a gare ni. Da ma za ki yi haƙuri ki samu wanda ya fi dacewa da ke, da hakan ya fi. Tabbas idan na ce miki zan so ki, haƙiƙanin gaskiya yaudarar ki zan yi. Kin ga kuwa a ce in yaudari wacce take so na, ni kaina abun ba zai min daɗi ba. Ki dai yi haƙuri ki nemi wani. Abin da nake so in sanar miki, sai anjima, ki huta lafiya.
Don Allah Jafar, kada ka tafi ka bar ni.
Tafiyata ita ce abu mafi sauƙi a gare ki, domin idan ba haka ba ni ina ganin babu wani abu da zan iya.
Jafar, wallahi idan ka tafi ba zan iya rayuwa ba, ba zan jure rashin ganin ka a kusa da ni ba.
Wa ya faɗa miki idan babu shi ba za ki iya rayuwa ba?
Darasi ya so wanda ya yi.
Soyayya wata aba ce da dole ɓangarori biyu sun damu da juna ta hanyar kyautatawa, kulawa da kuma begen juna ko kuma jin muryar juna. Har kullum abin da mawaƙa da marubuta suke faɗa mana a cikin zantuttukansu shine ciwon so ba shi da magani. Hakan ne ke sa wasu su rasa kansu, wasu kuma su halaka kansu. Saboda sun sa a ransu matuƙar ba su samu abin da suke so ba, damuwa ba za ta taɓa barinsu ba.
Mu yi so da so, kar mu bari mai.
Mawaƙa da marubuta sun gina mana ƙaton gida da tubalin idan na rasa ki sai maƙabarta, idan babu kai sai rijiya. Duk haka suka riga suka nuna mana cewa so shine ajalin bil'adama. Mu kuma kawai sai mu yarda da hakan. Kamata ya yi mawaƙa da marubuta su gaya mana cewa ana warkewa daga ciwon so, amma sun ƙi nuna mana wannan hanyar. Sun bar mu so yana azabtar da mu. Saboda haka ki share hawayenki. Sannan kuma ina so ki sa a ranki idan baki aure shi ba, to daman tun can Allah bai rubuta za ki aure shi ba. Mahaifi ko mahaifiya ake rasawa a kasa mayar da kamar su, amma ba saurayi ba. Ki yi haƙuri, za ki samu wani, wataƙila ma ki samu wanda ya fi shi.
Ina so ka sani, rasa saurayi kawai ne, ba wai na rasa rayuwata ba ne, ko kuma na rasa gabaki ɗaya farin ciki na rayuwata. Soyayya mahaɗin rayuwa, amma wani lokacin soyayya matsala take zamewa a rayuwa.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi.
Abu mafi tsanani a zuciya shine ka samu wanda kake so shi kuma a lokacin ya faɗa soyayya da wata daban. Ba na so hakan ya kasance tsakanina da kai. Ina son ka, ina son ka, ina son ka.
Ke kyakkyawa ce. Ba kowane mutum ne zai yi tozali da kyakkyawar fuskar ki ya yi wasa ya rasa ki kamar yadda wannan ya yi wasa ya rasa ki. Ko da yake dama tun can ba ƙaddarar ki ba ne, ni ne ƙaddarar ki. Babu wata kalma da za ta iya zayyanar da zahirin siffar ki, sai dai kawai abin da zan faɗa, ke kyakkyawa ce, ni ma ina son ki.
Mu je ko? Ina zuwa. Kai kuma ga saƙo. Ina so ka sanarwa da waɗanda suka ɗora ka akan tubalin yaudara, mawaƙa da marubuta. Ya kamata su canja muku tunaninku ta hanyar cewa so ba cuta ba ne. Sannan rasa masoyi ko masoyiya ba shi ne ƙarshen rayuwa ba, kuma ba shi yake nuna rashin masoyiya ba har abada. Ba shi ne ƙarshen rayuwa ba ko kuma ƙarshen samun farin cikin rayuwa na har abada.
Masoyi?
Masoyiya.
Zo mu ƙarasa ko?
Bayar Allah, mu ƙarasa. Malam, ɗan tafi mana, za mu ɗan yi sirri. Da Allah ka tafi, za mu yi sirri ya ba.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.